Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau zan nuna muku yadda za ka iya downloading ɗin status na kan WhatsApp ɗinka. Status wanda ake azawa kan WhatsApp kamar irin na photo, na bidiyo, na waƙa, yadda ake downloading ɗin shi zan nuna maka. Kamar irin ka ga kamar irin wani abokin ka aza wani status na ɗan guntun irin bidiyo wanda ake azawa na soyayya. To kai kuma kana son ka ɗauko wannan status ɗin. To a yau zan nuna maka hanyar da za ka bi ta cikin Xender ma za ka iya downloading ɗin shi. Wasu mu da yawa za su ga wai Xender, wai su ce ita Xender wai kawai an yi ta ne don a tura waƙa da sauran bidiyo. To Xender akwai abubuwa na ban mamaki a cikinta. Ka ga yanzu ni ce za ka iya yin downloading ɗin status cikin Xender, kowa zai ta mamaki. To za ka iya downloading na cikin Xender lafiya ƙalau. Yanzu bari mu ga Xender nan, yanzu bari mu shiga ku ga Xender. Ga Xender nan yanzu mun taɓa. Ku ɗan jira to ɗan ta buɗe yanzu. Ba a sha danna masa subscribe ko alamar rawa. In ka shiga ɓangare to kai mana like ɗin wannan. To yanzu za mu bincika ku gani. Kamar za ku diba wajen da aka sa sun, gashi nan ƙasa. To kun gani status ɗina nan, gashi nan na WhatsApp. Duk gashi nan status ne gashi na WhatsApp duk da yawa wanda an ka aza. Sai ka nemi kamar irin wanga wanda ya burge ni hakan ga, gashi hakan ga. Ka ga nuna ya yi downloading kun. Shi ma wanga nan gashi nan nuna kun. To shi ma duk wanda nake so zan iya yin downloading ɗin shi. Lafiya ƙalau kuma zai iya shigo lafiya lau zai zo kan wayata. To yanzu mun kawo ƙarshen wannan tutorial, mu haɗu tutorial na gaba. Wanda bai danna mana subscribe ba muna ƙara tunatar da shi don Allah don Annabi ya danna mana alamar subscribe. Mun gode. Kar ku manta KM TV